أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau muna 9 ga watan Muharram, ranar Tasu'a kenan da ake cewa, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da miladiyar Annabi Isa alaihi salam 4 ga watan 7, watan Julai 2025. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin darasi da muke yi dangane da rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A baya mun tsaya dangane da abin da ya shafi hijira zuwa Habasha da kuma abin da ya shafi wafati na Sayyidina Abi Talib da Sayyidatuna Khadija radiyallahu anhuma, wanda a nan ne muka tsaya. Insha Allah yanzu za mu ɗora. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa wannan shekara ne da musulmai sun shiga damuwa ƙwarai, an shiga tashin hankalin da har an fara kiran shekaran ma da shekaran baƙin ciki. Wannan ya sa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa bari ya tafi Ɗa'if, wanda Ɗa'if wani guri ne wanda ana cewa ita ce gurin da tafi kowane guri daɗin zama da daɗin rayuwa gaba ɗaya a Hijaz. Guri ne mai kyan guri, yanayi ga sanyi, ga ni'ima, ga daɗin zama, wanda su kuma cikin gari sun saba mafi yawan yankunansu da zafi da tsananin rana da sauransu. To nan gurin akwai ni'ima na itatuwa, akwai ni'ima na sanyi na yanayin gari da yanayin daɗin zama, rayuwa dai ake a gurin, masha Allah. Don haka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi ya je gurin su Thaqif ɗin nan don ya tallata musu addinin Allah. Domin yanzu a Madina an samu, a Makka an samu wani damuwa matuƙa, wa'inda wa'incan rukunai guda biyu yanzu babu su. Rasa su kuma sai ya ƙara ma maƙiya ƙarfi, wanda ta kai ma a irin wannan lokacin ne har Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam zai je yana sallah a ɗauki mahaifar raƙumi a ɗora mashi. Ya zama an samu ƙofa na cutarwa mai muni matuƙa. Don haka sai ya nufi Ɗa'if don ya tallata musu wannan addini, amma sai ya zama lil'asaf abu ya zama bai daɗi ba. Bayan ya je ya tallata musu, ya gaya musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu manyan su a gari ya tara su yana musu bayani. Ɗaya daga ciki kai tsaye ya ce ƙarya ne, ɗaya kuma ya ce to ni ba zan ƙaryata ka ba, ko ni ba zan ce komai ba, domin idan na gaskata ka ya zama kuma abin da ka faɗa ƙarya ne, to ya zama na shiga wani abu kenan. Idan kuma ya zama na ƙaryata ka ya zama abin da ka zo da shi gaskiya ne, to wannan abin ya girmama, ba zai tafi a banza ba. Don haka shi ba zai ce komai ba. To ya zama dai daga baya suka sa wawaye daga cikinsu cewa su yi masa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rashin mutunci, ma'ana aka jefe shi, wanda ya kai ma an zubar mashi da jini, an ji mai rauni sallallahu alaihi wasallam. Wanda dalilin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi shi da ɗan rakiyan shi, domin ya tafi tare da Zaid ibn Haritha ne, Allah ya ƙara masa yarda, don tun a baya ya tabbatar mana da tsarin musulunci na rashin son tafiya mutum shi kaɗai, musamman da irin yanayin da ake rayuwa a wancan lokacin. Tafiya ne za a yi a ƙasa ko a kan jaki ko doki, kuma tafiya ne za a ratsa daji, za a shiga guri kaza. Don haka akwai buƙatuwan abokin rakiya, ko da wani abu zai faru ya zama akwai wanda zai iso da labari. Don haka suka tafi bayan an yi musu wannan, wanda guri ne akwai ɗan tazara mai ɗan nisa, don ana cewa ya kai mil 65 tsakanin Makka da can Ɗa'if ɗin. Suka sa aka jefi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya fita har ya zama dai da kansu suka dawo bayan fito ya nufi barin gari. Wannan ya sa sai wasu suna gefe da Utba da Shaiba ‘ya'yan Rabi'a suka hangi abin da aka yi masa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zama ba su ji daɗi ba na cewa an jefi wannan bawan Allah, abin ya motsa hamiya nasu. To wannan ya sa sai suka aiki wani bawansu, yaronsu yana tare da su mai musu aiki na hidiman gona, ana ce mishi Addas.
Wanda shi ba nasare ne, mutumin Ninawa ne, suka ce mai ga wannan inabi ya je ya kai ma wancan bawan Allah. Yanzu ya samu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan yanayi mare daɗi, gunun ban tausayi, amma da ya zo abin sha'awa ya ba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan inabi din, tunda akwai buƙatuwa zuwa ga wannan abin da za a ci ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bismillahir rahmanir rahim, sai wannan mutumin ya tsaya ya ce, ga Allah, a ina ka koyo wannan abin? Annabi ya tambaye shi, kai wane ne, mutumin ina ne? Ya gaya wa manzon Allah shi ba nasare ne, ga daga inda yake, Ninawa da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ninawa ai garin bawan Allah kenan, mutumin kirki, dan uwana Annabi Yusha ibn Nun, a Yunus ibn Matta. Ce, a kai ma annabin Allah ne? Annabi ya ce mai ƙwarai, shi annabin Allah ne. Wannan ya sa ya rungumi manzon Allah, ya sumbanci kanshi, ya sumbanci hannun shi, ya sumbanci kafan shi. Suna can suna hange, ɗaya yake ce ma ɗaya, wannan yaron naku fa ya shiga wani yanayi shi ma. Don haka da shi Addas ya dawo, suke ce mai, me ya haɗa ka da shi? Ya ce, ai wannan mutumin annabin Allah ne, yanzu ba wanda ya fi shi alkhairi a bayan ƙasa. Suka yi maganganu dai na mai da martani, nuna cewa shi ma ya shiga wani yanayi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan yanayi ya tashi za a koma, wanda malamai suke cewa a wannan yanayin ne za a zo mala'ika Jibril, mala'ika Israfil, mala'ika Azra'il da sauransu, kowanne ya zo yana neman sayyidul wujud ya ba da dama shi ya je ya ɗaukan mai fansa. Wannan na so a ba da dama ya ɗaga ƙasan ya kifa, Jibrilu alaihi salam kenan. Wannan na so a ba da dama ya saka musu ruwa yanda aka yi ma mutanen Annabi Nuhu ruwan dufa na sama ta ƙasa kawai. Wannan na neman a yi ma su abin da aka yi ma Adawa ko Samudawa, wannan a yi iska, wannan a yi tsawa, wannan a yi kaza. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da kafin ya fito yana cewa ta yaya mutane za su rabauta bayan sun fitar ma da annabinsu da jini? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya zama wannan abin ba shine buƙatar shi ba. Sai ya zama har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kare su kuma yana musu addu'a, yana cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da wa'innan mutane na ne. Ya jingina su zuwa gare shi don menene? Don ya kare su. Sannan kuma ya musu uzuri da cewa ba su sani ba ne, ma'ana da sun san abin da ya zo da shi, da sun san amfanin shi da muhimmancin shi, ba za su yi mai abin da suka yi mai ba. Ya koma sallallahu alaihi wasallam shiga gari kuma ya zama wani abu da damuwa shi ma a ciki. Ya tari wani akan ya zama shi ne zai zama ya tsaya ma Annabi, ba zai tsaya ba, wani ma ba zai tsaya ba, har aka samu Mut'im ibn Adi, shi ya ce ya Rasul, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim, ni zan tsaya maka, kana cikin jiwar dina, don haka mu shiga gari. Kuma suka shiga. Bayan an shiga, ya je ya samu su Abu Jahal suna zaune a kulob ɗinsu suna tattaunawa, yake gaya musu cewa to fa ni na tsaya ma Abul Qasim, don haka duk wanda zai taɓa shi zai taɓa ni. Ya je tare da 'yan uwan shi da 'ya'yan shi da danginsu cewa duk wanda zai taɓa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to su za a taɓa, da su za a yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tafi gida. Abu Jahal ke tambayan shi Mut'im ɗin cewa shin kai ma ka bi shi ne ko a'a kawai za ka kare shi ne? Ya ce ni ban bi addinin shi ba, amma dai na tsaya mai zan kare shi, ba za mu yarda a cutar da ɗan uwa muna gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. To a wannan yanayi ne kuma bayan faruwan wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya shirya ma annabin shi sallallahu alaihi wasallam wani irin tagomashi na musamman. Idan har wa'innan 'yan tsirarun mutane na Makka da wa'innan 'yan tsirarun mutane na Ɗa'if sun ƙi ka, ba sa son ka, har suna jifan ka su mutanen Ɗa'if, wa'innan kuma suna cutar da kai, suna tare ka, suna hana mutane isa zuwa gare ka, to ka zo mu nuna maka halittan da ba wanda ya san adadin su sai wanda ya yi su kaɗai. Su kuma wawanka suke, suna son su haɗu da kai su ganka kawai. Sannan ka zo ka ga zaɓaɓɓun halitta bayina wa'inda na aiko su da saƙo kafin in aiko ka, su wanda sun sha wahala da yawa, wasu abubuwa da aka yi maka an yi ma wasu annabawan, an zage su, an jefe su, an kore su, an cutar da su, wasu ma an shahadantar da su.
To ka zo ka zauna da su, su ganka ka gansu, har Allah zai ce mai was'al man arsalna min qablika, ka tambaye su ka ji ya suka sha gwagwarmaya, me aka yi musu, me suka yi, ya aka yi abubuwa duka ka ji. Don wannan ya zama cewa ka san kafin kai ya Rasulullah sallallahu alaihi an yi ma wasu, to amma kai saboda ka fi su daraja, ka fi su matsayi, shi yasa zai zama abin da za a yi maka ya fi abin da aka yi musu. Abin da suka yi gwagwarmaya da shi da wanda suka yi fama da shi na tsanance-tsanance da wahalce-wahalce, naka zai fi nasu saboda kai ka fi su daraja. Shi gwargwadon girma da matsayi da isa a gurin Allah shine gwargwadon jarabawa da Allah subhanahu wataala yake ma bayi, kayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal amthal. Kuma duk zaka gani muna karanta Annabi Musa din wanda aka fi yawan faɗin shi a Qur'ani, zaka ji Allah na gaya mai wafatannaka futuna. Don haka shi Allah subhanahu wataala haka yake bayan shi. Don Allah haka Allah ya shirya mai wannan abu mai muhimmanci wanda a tarihin duniya tun da Allah ya yi ta ba a taɓa yi ba, kuma bayan wannan ba za a sake yi ba, shine abin da ake ce mai Isra'i da Mi'raji. Wannan Isra'i da Mi'raji abu ne wanda ya faru ga Sayyidul Wujudi kaɗai a cikin halitta, kuma ba zai faru da wani ba kamar yadda a baya bai faru da wani ba. Wannan tafiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yake malamai suna da maganganu dangane da a wani rana ne ko a wani wata ne aka yi wannan Isra'i din da Mi'raji, amma dai in mun koma za mu samu wasu malaman suna cewa an yi wannan Isra'i da Mi'raji din ne a cewansu a cikin watan Muharram, wasu suna ganin cewa a'a an yi shi ne a cikin watan Rajab, da dai maganganu mabambanta, amma dai magana mafi rinjaye shine an yi a cikin watan Rajab ne, 27 ga watan. Kuma wannan abin ya faru ne a ranar Litinin, kamar yadda Sayyiduna Jabir ibn Abdullahi Allah ya ƙara masa yarda da Abdullahi ibn Abbasin Allah ya ƙara masu yarda suna faɗa, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu ta'ala ya sa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin ne. Walidan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal ithnain, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin ne. Hakanan an aiko manzon Allah da manzanci wa bu'itha yawmal ithnain, har yanzu an aiko shi da annabci ne a ranar Litinin din. Wa urija bihi ila sama'i yawmal ithnain, har mi'raji ma an shigar da shi sama ne ranar Litinin din sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja min Makkata ila Madina yawmal ithnain wa mata yawmal ithnain. Ya fita daga garin Makka ya tafi Madina ranar Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya intiqali ila rafiqil a'la shi ma ranar Litinin. Haka da yaƙiyan ya faru ranar Litinin ne a 27 ga watan Rajab, kamar yadda malamai sun rinjayar da Rajab din. Amma dai kayan da wayannan sahabbai masu girma Allah ya ƙara musu yarda suka faɗi abin ya faru ne ranar Litinin. Wannan ganawa da Allah subhanahu ta'ala ya shirye yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don a yi mishi tasliya ne, kuma don a nuna mishi matsayin shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, don ya ƙara tabbatar da abubuwan da ya sani cewa Allah bai da wani a cikin halitta kamar shi. To haka don an mai wannan, to ba wani abu ne ba da zai waiga ya kalle shi. Yana kwance sallallahu alaihi wasallam, kwanciyan da ba irin namu na bacci ba, irin kwanciyan na wanda shi ma nau'in munajati ne, kamar yadda da kanshi ya faɗa, lastu ka hay'atikum innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Shine Maulan Shaykhul Islam radiyallahu anhu yake cewa yabitu yunaji rabbahu wa naharahu yu'ashiruna. Don haka yana irin wannan kwanciyan nashi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko Jibril cewa ana son ganawa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tafiya da aka shirya mashi tafiya ne wanda malamai suna cewa ya ƙunshi darussa wanda ba su da iyaka. Tashin farko, Jibrilu ya zo da buraka, wacce dabba ce wanda ta fi jaki girma ba ta kai alfadari ba. Dabba ce wacce inda ta ije ido nan take sauke kafanta. Ita aka zo masa idul wujudi da ita. Ana da dama tafiyan ba sai an hawa bin hawa ba, kamar yadda nan gaba za mu ji, domin ana mu'amala ne da mutane gwargwadon yadda suke.
Ana so a karantar da mutane bin asbabu. Allah shine musabbibul asbab. To amma mutum ana so ya bi tsari na yanda Allah ya tsara rayuwa. To amma tun da wannan tafiya ne da ake so a nuna isa da iko da girma da daraja na wannan babban zaɓaɓɓen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya tsara aka zo da wannan abin hawa buraka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hauta, wanda abin da zaka ce a taƙaice kawai in ka hauta inda za ta nan take sauka. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan wannan dabba ta buraq, suka tashi da Jibrilu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam na ba da labari a hanya za a zo wani guri ya tambaya nan menene, a ce mai ai kaza ne, nan ne inda Annabi Yunus alaihi salam ya rayu. Ya wuce wani guri, nan menene, ya wuce ya ga Annabi Musa alaihi salam a cikin kabari yana sallah. Ana tafiya ana ganin abubuwa, wasu abubuwan ana tambaya akai, har aka isa Ƙudus. Wanda da aka je wannan Ƙudus, nan ne Allah ya tara mashi dukkan annabawa. Wannan abin hawan ya sauka aka ɗaure ta don a koya mana cewa shi ma tsari shi ne ka kiyaye kayan da Bahaushe ke cewa wai kula da kaya ya fi bancigiya, ko taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Ma'ana kai naka sannan ka bar ma Allah nashi, duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala, amma shi ya koya mana tsari na kulawa din. Aka ɗaure ta, Allah ya tara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabawa, wanda wannan shine ake ce ma Isra'i, ma'ana tafiya daga Makka zuwa masallacin Qudus, wanda wannan kuma Qur'ani ya ba mu labari akan haka, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan ayan da ita ce aya na farko a cikin suratul Isra din, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi, ko in ce ya ƙara girmama shi kayan da ya riga ya girmama shi, domin shi kullum ƙarawa gaba da shi ake yi, domin mali tarak intihau. Sai ya zama Allah na ba mu labari, buɗe ayan kawai tana ishara zuwa ga wani abu ne wanda girman shi abinda ake neman bawa da shi kawai ya ji ya yarda ya sallama. Ta fara da subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda shi yayi tafiya da bawan shi. Ana isa da iko da matsayi ya ƙare a gurin wanda shi ya halicci komai, sannan kuma a halittan shi bai da wani halitta kamar wannan bawan nashi, shi yasa sai ya jingina bawan ma zuwa gare shi. Domin masu iya magana suna cewa wai in ka ji uba yana wa ɗana ne, to ɗan ya amsa ɗiyauci ne, domin in bai amsa ba uban ba zai rinƙa so ma a jingina shi zuwa gare shi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da kanshi ma yana faɗa mana qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidi. To Allah wahdahu la sharika lahu ne, don haka sai ya zama yana faɗa mana nan bawana yayi tafiya da bawan shi lailan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Wannan tafiyan an yi shi ne cikin dare, duk da in an ce Isra kawai yana nufin dama tafiyan dare ne. Asra kayan da can mai ishirina ke cewa saral Mustafa lailan, wannan yana ƙara ƙarfafa abin da ya faɗa cewa tafiyan an yi a cikin dare ne, kuma da nuna ƙanƙantan lokacin da aka ɗauka cikin tafiya, ma'ana lailan cikin wani ɗan yanki kaɗan na dare ɗin aka yi wannan tafiyan. Ɗan lokaci ne wanda an je an dawo ma zufan kwanciya bai bushe ba. Daga ina aka fara? Ya ce minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa wani masallaci mai nisa shine masallacin Qudus, ko masallaci mafi nisa shine masallacin Qudus. Domin a lokacin a duniya wa'innan su ne kaɗai masallatai wa'inda ake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa'inda kuma suka fi duk wani gurin ibada kima da daraja a gurin Allah, gurin da gurin halittar Allah ma gabaki ɗaya. Don haka an fara da masallaci an tuƙe da masallaci, don a nuna rayuwar musulmi rayuwar sallah ne. Kayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa dama bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat, hiya al farqu bainana wa bainahum. Don haka wannan sallan wanda har 'yan wuta yana cikin abubuwan da za a fara tambayan su, Dan me? Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Don haka rashin sallah yasa suka shiga wuta. Sai ya zama tafiyan farkon ta sallah, tike ta a wannan duniyar tamu ta alamun nasut sallah ne. Haka daga nan masallacin zuwa wancan masallaci mai albarka, masallaci mai daraja mai alfarma, shine masallacin Qudus, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Menene hikiman wannan tafiyan? Linuriyahu min ayatina. Mun yi ne don mu nuna mishi wasu abubuwa daga cikin ayoyinmu. Min ayatina, wasu abubuwa daga cikin ayoyinmu, ikonmu, isanmu, da abubuwan da wani bai gani ba shi yanzu mun kira shi don ya gani. An yi ne don a nuna mishi. Haka in ka koma za ka samu annabawa neman suke Allah ya nuna musu wani aya. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi arini kaifa tuhil mauta, ya so a nuna mai kawai da ake wannan shine ƙololon ayan da yake nema. Amma Annabi Musa tun da ya magana ya magana, daɗi ya daɗi, ya ce rabbi arini anzuru ilaika. To duk wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran shi ake don a nuna mai din. Duk da yake wancan na Annabi Ibrahim an nuna mishi, amma ba komai ba ne a gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na Annabi Musa alaihi salam an gaya mishi ba za ka gani ba. To amma shi sayyidul wujudi nan Allah ya ce mun yi ne don mu nuna mishi. To daga baya kuma za a faɗa mana a tabbatar laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ayoyin nan da ake magana a kai za mu nuna mishi, to fa ya gani. Mun nuna mishi duk babban aya, duk mafi girman aya, to Allah ya nuna masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gani. Innahu huwa samiul basir. Lallai shi Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Lallai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma mai ji ne, Annabi mai gani ne. Domin wayannan sunaye da ake jingina su zuwa ga Allah ko sifofi da ake jingina ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ana jingina mishi shi, kuma zai ɗauke su. Dama Allahu ne sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗauka. Allah da kanshi na cewa hal ta'lamu lahu samiyya, wanda mun sani duka Qur'ani da kanshi wasu sunayen ko sifofin na Allah din zaka ji Allah ne da kanshi yake jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda zaka ji yana faɗa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim da sauransu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin da makamantansu. Wanda dai wayannan sifofi da wayannan sunaye Allah ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan taro da aka yi, annabawa suka haɗu gaba ɗaya za a yi sallah, Annabi ya tsaya ya ga wane ne zai shiga gaba, waye zai limanci. Ga baban mutane Adamu, ga baban annabawa Ibrahim, ga mai kawo wahayi Jibrilu. Aka ce mishi ya Rasulullahi shiga gaba. Shine malamai suke cewa man ya ummu wal Imamu amamu, wa zai shiga gaba bayan ga limami a gaban? Don haka kai limamin limamai ne, ba kowa a gabanka. Fauqaka Allahu wal baraya wara'u, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya shiga ya ba su sallah, wanda yana cewa Annabi Ibrahim shine ya tsaya a bayan shi a saitin shi, wanda a nan ne malaman fiqihu suka fitar da hukuncin cewa ana so wanda zai tsaya a bayan liman ya zama wanda inda za a samu matsalan sallah shine zai kwafi makwafin limami don a ci gaba da ba da sallah. Lura da lokaci yayi, za mu taƙaita a nan, wanda insha Allahu sati na gaba za mu tashi kuma daga wannan duniyar tamu zuwa duniyar sama, wanda daga nan kuma insha Allahu za a wuce saman sama a je inda kuma ba wani wanda ya sani sai wanda ya halicci gurin, sai wanda aka kira zuwa gurin shi kadai, sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son shi, ya kusanta mu da shi, ya azurta mu ganin shi, ya ɗauke mana dukkan damuwoyin mu, biya mana dukkan buƙatun mu albarkacin shi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.